Ɗan wasan gaban Masar da ke taka leda a Liverpool, Mohamed Salah, na gab da goge tarihin Didier Drogba na Ivory Coast wanda ya kafa a gasar Premier Ingila. Drogba, wanda ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, shine ɗan wasan Afirka wanda ya fi zura ƙwallaye a ƙarƙashin gasar Premier Ingila, inda yake da yawan ƙwallaye 104 a zamanin da ya taka leda. A yanzu haka Mohamed Salah na Masar na da ƙwallaye 103 da ya zura a ƙarƙashin wasannin gasar Premier bayan ƙwallonsa a wasan da suka yi canja da Manchester City da ƙwallaye 2-2 a ƙarshen mako. Dan wasan na Masar mai shekaru 29, ƙwallo guda kacal ya rage masa da ya kamo Didier Drogba. Masana wasanni na ci gaba da kwatanta tauraron na Liverpool da manyan 'yan ƙwallo irin su Ronaldo da Messi, musamman ma bayan ƙwallonsa a wasan Liverpool a ranar Lahadi wanda aka bayyana mafi ƙayatarwa a kaf ƙwallayen Premier. Muhammad Salah na dai ci gaba da nuna bajinta a wasannin Liverpool tun bayan soyo shi daga Roma a shekarar 2017, inda yake matsayin ɗan wasa mafi zura ƙwallo a kusan kowace kaka. Shi ma mai horarwar da ƙungiyar ta Liverpool, Jurgen Klopp, ya bayyana ƙwallon Muhammad Salah a matsayin wanda ta shafa shekaru 60 duniya ƙwallo ba ta manta da ita ba. Hukumar ƙwallon ƙafar Italiya ta buɗe bincike kan zargin nuna wariyar launin fata ga magoya bayan Fiorentina da suka yi wa mai tsaron bayan Napoli Kalidou Koulibaly yayin wasan ƙungiyoyin biyu a ranar Lahadi ƙarƙashin gasar Serie A. Baya ga Kalidou Koulibaly, 'yan wasan Napoli irin su Victor Osimhen, Frank Zambo dukkaninsu sun fuskanci kalaman wariya ga magoya bayan na Fiorentina, inda magoya bayan suka dinga rera waƙe-waƙe bayan nasarar da Napoli ta yi a karawar da suka yi 2-1. Kwamitin da hukumar ƙwallon ƙafar ta Italiya ta kafa zai tattaki zuwa Fiorentina don fara bincike kan batun, baya ga fayafayen bidiyon da kwamitin zai yi amfani da su don tabbatar da zargin ɗan wasan na Senegal, wanda ya matuƙar fusata da abin da magoya bayan na Fiorentina suka yi masa har ta kai ga shigar da ƙara. Ya buƙaci a zartar da hukuncin dakatarwa har abada ga duk wanda aka samu da laifin rera masa waƙen nuna wariyar launin fata. Kalidou Koulibaly, wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya bayyana yadda magoya bayan ke kiransa da ɗan biri a duk lokacin da ya ɗauki ƙwallo, inda ya ce irin waɗannan mutane sam ba su cancanci kasancewa a filin wasa ba. Erling Haaland ya ce ba zai murmure ba kafin karawar Norway da za ta yi a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya a makon gobe. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Norway za ta kara da Turkiya a lokacin da ɗan wasan ke jinya. Haaland, wanda bai yi wa Borussia Dortmund karawa uku ba a sakamakon jinyar da yake yi, ya faɗa a kafar sada zumunta a ranar Litinin, inda yake cewa: "Ina bayar da haƙuri, ba zan samu bugawa Norway wasannin neman shiga gasar kofin duniya ba, amma ina mata addu'a samun nasara." Norway za ta ziyarci Turkiya ranar 8 ga watan Oktoba. Erling Haaland, wanda ya ci ƙwallo 68 a wasa 67 a ƙungiyarsa da ke bugawa Bundesliga, bai yi wa Dortmund karawa biyu ba a babbar gasar Jamus da kuma fafatawar da ta doke Sporting Lisbon a makon jiya a gasar zakarun Turai. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Ahmad Muhammad daga fagen wasanni.